Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Asabar 15 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓukan cike gurbi a jihar Jigawa.
Ƙananan hukumomin mulki guda biyar ne kacal za a sake zaɓuka a cikinsu.
A jihar Niger kuma ana zaman makokin mutane da dama da wasu 'yan bindiga suka sace suka kuma tattara su gaba ɗaya suka kashe saboda ba a biya su kuɗin fansa ba.
To duk mutanen nan da suka kwashe ba a riga an biya kuɗi ba, aka tara su waje guda. Kuɗin da aka yanka ba su da halin da za su biya kuɗin nan.
A jamhuriyar Nijar kuma wata nakiya ce ta tarwatse da motar jami'an tsaron ƙasar inda ta yi sanadiyar mutuwar jami'an huɗu. Za kuma ku ji wata sabuwar fasahar cinikayya ta yanar gizo da ake ƙoƙarin bullo da ita a Najeriya. Haka kuma za mu kawo muku labaran wasanni kana da tsarabar muta watan Ramadan. To amma kafin duk waɗannan ga Maryam da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Kasar China ba za ta saida wa Ukraine ko Rasha makamai ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar a yau Juma'a, a lokacin da yake mai da martani akan damuwar ƙasashen yammaci kan cewa ta yiwu Beijing ta ba Rasha taimakon soja. China dai ta sha faɗin cewa ba ta da ɓangare a yaƙin da ake yi a Ukraine, yayin da take goyon bayan Rasha a siyasance da kuma ta fannin tattalin arziki, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka sanya takunkumin karya tattalin arziki akan Rashar tare da neman maida ta saniyar ware, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka sanya takunkumin karya tattalin arziki a kan Rashar tare da neman maida ta saniyar ware saboda mamayar makwabciyarta. Qin Gang shine babban jami'in ƙasar China da ya fito karara yayi irin waɗannan kalaman game da sayar da makamai ga Rasha. Gang ya ƙara da cewa ƙasar China za ta kuma sa ido a kan tsarin kai kayayyakin da farar hula da soja za su iya amfani da su zuwa ƙasashen waje. Ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross da ake kira ICRC a taƙaice, a yau Juma'a ta faɗi cewa an sako fursunoni 318 daga ɓangarori biyu da ke faɗa a Yemen a zaman wani ɓangaren shirin kwanaki 3 na sakin kusan fursunoni 900 su koma gidajensu. Uba, 'ya'ya, 'yan uwa za su ga gidajensu. Galibinsu wannan shine karan farko da za su je gida a cikin shekaru, kuma za su kasance da iyalansu a daidai lokacin bikin sallah. An dai san cewa wannan lokaci ne mai matuƙar mahimmanci a Yemen da Saudiya. Abinda Fabrizio Carboni, shugaban ƙungiyar ICRC a yankin Gabas ta Tsakiya, ya faɗawa manema labarai kenan. A ƙarshen mako mai zuwa ne dai musulmi a faɗin duniya za su kammala azumin watan Ramadana tare da gudanar da bukukuwan sallah. Ƙungiyar ta ICRC ita ce ke jagorantar sakin fursunonin tsakanin 'yan tawayen Houthi masu alaƙa da Iran da kuma dakaran ƙawancen da Saudiya ke jagoranta da ke goyon bayan gwamnatin Yemen, waɗanda ke faɗa tun shekarar 2015. Babban malamin Shi'a na ƙasar Iraki kuma jagora a fannin siyasa, Muqtada al-Sadr, a yau Juma'a ya sanar cewa zai dakatar da gwagwarmayar da yake jagoranta har tsawon shekara guda bisa dalilan cin hanci da rashawa tsakanin wasu mabiyansa. Wani ɓangare a cikin kungiyarsa ta Sadrist, wanda ya yi wa kansa lakabi da masu gwagwarmayar ko kuma Owners of the Cause da Turanci, ya yi imanin cewa Al-Sadr shine Imam Mahadi, wani shugaban 'yan Shi'a da aka ce ya ɓace fiye da shekaru 1000 da suka wuce, kuma ana sa ran zai dawo yana jagorantar dakaru mabiyansa don yakar mugunta a duniya. A yau Juma'a Majalisar Kolin Shari'a ta Iraki ta sanar da cewa wata kotun bincike ta bayar da umarnin kama wasu mutane 65 da ake zargi da hannu a cikin ƙungiyar ta Owners of the Cause, wadda ta bayyana a matsayin ƙungiya mai cike da matsala. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Alhamis hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu sun faɗi cewa bakin haure sama da 100,000 ne suka yi balaguro mai cike da haɗari ta Darien Gap a wannan shekarar a ƙoƙarinsu na isowa Amurka, wato yankin da ke tsakanin Panama da Colombia mai koguna da tsaunuka da kuma dazuzzuka.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya a wata sanarwar haɗin gwiwa sun faɗi cewa ƙarin adadin da aka samu abin damuwa ne sosai. Ƙaruwar adadin dai yana nuni da cewa mutanen da suka yi wannan balaguran mai tattare da haɗari sun lanka har sau shida fiye da bara a wannan lokacin. Bayan ƙungiyoyin miyagu da ta yiwu baƙin hauren za su haɗu da su wajen ƙetare dazuzzukan marasa hanya, za su kuma iya fuskantar koguna da ruwansu ke gudu sosai da kuma macizai masu dafi.
Maryam Dauda kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanninmu. Za mu kuma soma a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya, inda hukumar zaɓen Najeriya ta INEC a jihar ta ce ta kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata domin gudanar da zaɓen cike gurbi a wasu kujerun 'yan majalisar dokokin jihar na tarayya wanda zai wakana a Asabar. Kwamishinan hukumar zaɓen a jihar ta Jigawa, Farfesa Muhammad Lawal Bashar, ya shaidawa wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari cewa ya zuwa yanzu an rarraba kayayyakin zaɓe zuwa yankunan ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa.
Mun riga mun yi kowane tanadi na kammala wannan zaɓen, insha Allahu, in Allah ya kai mu gobe. Mun gama shirye-shirye kakaf, mun raba kayayyakin zaɓe sun tafi local government. Saboda haka mun ƙare dukkan shirye-shirye.
Ka ce ko sun tafi local government, wato ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi 27 ake da su a Jigawa. Dukkaninsu za ku sake zaɓe?
A'a, ƙananan hukumomin mulki guda biyar ne kacal za a sake zaɓuka a cikinsu. Akwai Maigatari da Gumel. Waɗannan biyun su ne za a sake zaɓe na cika gurbi na 'yan majalisun tarayya. Ƙananan hukumomin mulki na Birnin Kudu da Dutse da 'Yan Kwashi su kuma za a yi zaɓuka na cika gurbi na 'yan majalisar dokoki na jiha.
Jam'iyyu nawa ne suke shiga zaɓen misali a wannan karan?
Guda takwas ne waɗanda suka yi rijista kan za su shiga zaɓe.
Kamar waɗannan jam'iyyu guda takwas da ka ambata za su shiga zaɓen, dukkaninsu a majalisun tarayyar nan ne da ka ambata a baya da na jiha, ko kuma wasu za su shiga na jiha ne, wasu kuma na tarayya?
Dukkansu za su shiga waɗannan zaɓukan guda biyu.
A Jigawa, menene musabbabin da za ku sake wannan zaɓe ne ma, tunda dalilai sukan bambanta daga wani wuri zuwa wani?
Mafi rinjaye daga aringizo na ƙuri'u ne a akwatunan zaɓe. Amma akwai wasu dalilai na daban. Kamar misali, akwai wata ruhun zaɓe ɗaya wadda BVAS ta ƙi aiki. Akwai kuma wata ɗaya wadda aka yi hargitsi, aka yi tashi hankali. To suna ire-iren su dai ne kawai.
Menene za ka iya cewa shine kalubalen wannan zaɓe na cike gurbi misali da za a yi?
To yanzu dai mu dukkan shirye-shiryen da muke yi mun riga mun gama. Kuma mun haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro duka waɗanda a membobi na kwamitinmu na tsaro da 'yan sanda da DSS da dai dukkan sauransu. Mun riga mun gama shirye-shirye gaba ɗaya. Saboda haka sai dai wani abu wanda zai cizgo wanda kuma ba mu san da shi.
Farfesa Muhammad Lawal Bashar kenan, kwamishinan hukumar zaɓen Najeriya ta INEC a jihar Jigawa, a tattaunawarsa da Mahmud Ibrahim Kwari. To daga batun zaɓe sai kuma na sha'anin tsaro. Yanzu haka al'ummomin garin Ibi da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Mashegu a jihar Niger da ma wasu ƙauyukan da ke kusa da su suna cikin yanayin jimami tare da zaman makoki, bayan da wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane na yankin da dama da suka yi garkuwa da su. Wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai dai sun nuna cewa tun a farkon wannan wata na Ramadan ne waɗannan 'yan bindiga suka tattara mutanen yankin da dama da kawowa yanzu ba a tantance yawansu ba, inda daga bisani duk suka hallaka mutanen a safiyar jiya Alhamis bayan wani yunkuri da jami'an tsaro na 'yan banga suka yi na kuɓutar da mutanen. Ko da yake dai gwamnatin jihar Niger ta ce 'yan bangar su ma sun samu nasara hallaka 'yan bindigar da dama. Alhaji Muhammad Bakar wani mazaunin garin ne na Ibbi, ga abin da ya shaida mun.
Karshen abin da suka yi, suka je suka tara su waje guda, aka halbe su duka, aka kashe su.
Kamar su nawa kenan ne aka kashe?
Kai, wallahi mutanen da aka kashe suna da yawa. Don ba Ibi kawai suka kwashe mutane ba, an kwaso mutane a tashin Ajiya, an kwashe mutane shi a Masa Kuka. So duk mutanen nan da suka kwashe ba a rige an biya kuɗi ba, aka tara su waje guda. Kudin da aka yanka ba su da halin da za su biya kuɗin nan.
Yanzu kuma ba ku san adadin wanda aka kashe ba kenan?
Don Kai, ba mu san adadin wanda suka kashe ba.
To shi ma dai wannan da ya buƙaci a saka sunansa ya ce daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka kashe har da ƙanan mahaifiyar shi.
Bayan sun buɗa masu wuta, suna gani kamar duka sun mutu, suka kwashe su suka ɗaɗɗaura su akan juna. Ɗaya daga ciki da yake bai mutu ba, amma dai ya ji rauni sosai, ya ɗan tuttura wasu gawawwaki ya samu ya taso. Shi wanda ke ma'aikacin kotu ya faɗi a wurin ya rasu, shi ma ya cika.
Kamar kai an ce akwai ɗan uwanka ciki ko?
Eh, shi ma'aikacin kotun shine ɗan uwan mahaifiyata, so kawuna dai kenan dai.
To ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Niger akan wannan al'amari ya ci tura, domin kuwa mun kasa samun kakakin 'yan sandar Wasiu Abiodun ta wayar salula. To amma tuni gwamnatin jihar Niger ta jajanta wa mutanen yankin na Ibbi. Sakataren gwamnatin jihar Niger, Alhaji Ahmad Ibrahim Matane, ya ce duk da asarar rayukar, amma an samu nasarar tarwatsa waɗannan 'yan fashin daji.
To kuma dole ne mu yaba masu 'yan banga da ƙoƙarin da suka yi. Bayanin ya nuna cewa lallai sun yi nasara sosai. Duk da yake an rasa rayuka, dama irin wannan yakan faru a haka. Tunda mutanen nan an kama su, ba abin da gwamnati za ta ce sai dai ta yi ma iyalan da suka rasa 'yan uwansu a taya su jaje da kuma a musu ta'aziyya.
To kuna da adadin waɗanda suka rasa rayukansu zuwa yanzu?
Ba mu cikakken bayani.
Fata dai samun sauƙin waɗannan 'yan fashin daji da suka addabi jama'a har a cikin wannan wata na Ramadan. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To an jima kaɗan za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Inda a can kuma rahotanni suka ce akalla jami'an tsaron ƙasar huɗu ne suka rasa rayukansu, wasu biyu kuma suka jikkata sakamakon tashin wata nakiya a jihar Diffa a daidai lokacin da al'ummar jihar suka fara murnar dawowar zaman lafiya. Wakilinmu Abubakar Isa na ɗauke da ƙarin bayani daga jihar ta Difa.
Wannan al'amarin ya faru a wani gari da ake kira Jalori da ke da tazarar nisan kilomita 15 daga gabacin birnin Difa bayan da motar da jami'an tsaro na Nijar ta taka nakiya. Al'amarin dai ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro huɗu, kana biyu suka jikkata. Wannan al'amarin dai ya zo daidai lokacin da ake ganin zaman lafiya ya fara dawowa a jihar ta Difa. Hakan ya sa wasu daga cikin mazaunan jihar suka fara nuna damuwarsu kamar haka.
Gaskiya abin da ya faru ban ji daɗin shi ba. Ƙarfafa taka tsantsan saboda mutanen nan sun sake tafiya. Me sun sake tafiya? Da wannan ya kai sau biyu zuwa uku ana cewa sun taka min ya tashi da su. Kenan su ma su hudo wata hanya wanda kauce ma wannan take-take da ake ana rasuwa.
Ni dai suna na Ahmadu Malam. Wannan abun gaskiya mu ba mu ji daɗin shi ba, bai dace ba. Kuma hukuma ya kamata su sa ido, su ɗauki aikin su a matsayin aikin su. Abu kusa da sojoji, abu ɗan kalilan nan da nan aje a kashe sojoji. Yau babu babban bakin ciki ka ji an kashe sojan kasanka.
Umar Bulama. Lalle kam wannan abu ne wanda za mu iya cewa tir da Allah wadai, kuma abu ne wanda an daɗe ba a yi shi ba a nan cikin jihar mu ta Difa. Yanzu jiya da muka ji shi mun yi bakin ciki ƙwarai, kuma mu gani muke ma an sake wani tsari ne. Yana da kyau su ma sojojinmu su sake wata tsari wanda za ta kawo kaman irin wannan abubuwan kar ta faru.
Da yake sharhi akan wannan al'amuran, mai fashin bakin al'amuran yau da kullum A jihar ta Difa, Abba Gana Wakil Malam Gana ya danganta wannan al'amarin na tashin nakiya a matsayin wani sabon salon yaki da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka bullo da shi sakamakon galabar da jami'an tsaron Nijar ke samu a gabansu, tare kuma da kira ga jami'an tsaron na Nijar na ganin sun yi taka tsantsan.
Wannan wani yaki ne daban yanzu suke hango da yake ba su zuwa su yi atake force de l'ordre a cikin ba su su ci galaba. So da yawa sun zo sun yi ataken su ba su ci galaba ba, yanzu sun koma ga irin yaƙin sare kanoke kenan, wani bom a tada nan wurin jama'a, a kawo a dasa wani min soji ya hau wani wane ne, ire-ire wannan ne.
Su ma dai ƙungiyoyin kare haƙƙin mata a jihar ta Difa sun bayyana damuwarsu da faruwan wannan al'amarin, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Yangema Mustapha na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin mata.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau a ce bayan Allah nan sun zo ne su tsare mu, mu samu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin jihar mu. Kuma a yau bayan Allah nan a ce yau kwasam a ce abu ya yi sauƙi, kawai su zo na kiyaye tashi da su su mutu, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Su suna can, yaran su suna wahala, su wa'annan sun mutu, yara da mata suna wahala. Duk in ka diba ka gani, duk mata da yara su ne masu wahala a taƙaice. Mata har ta shirya mijinta ranar Lahadi zai sako, kuma ya mutu a ciki. An barta da yara, ba dangi uwa ba dangin uba, sai 'yan anguwa suka tattaru suna bata haƙuri. Ya ka gani kenan.
Abubakar Isa, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Abubakar Isa, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma za mu koma Najeriya, inda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya kaddamar da majalisar kula da yadda za a yi amfani da fasahar zamani wajen ƙirƙiro manhaja da cinikayya ta yanar gizo. Shugaba Buhari ya ce shi da kansa ne zai jagoranci majalisar, wadda ke da manufar haɓaka tattalin arziki da kuma musamman samar da ayyukan yi, tare da ministoci da manyan jami'an hukumomi da ƙwararru kan ilimi na yanar gizo. Wakilin Umar Faruk Musa ya tattauna da shugaban hukumar kula da bunƙasa kimiyya da fasahar zamani ta NITDA, Malam Kashifu Inuwa Abdullahi, dangane da wannan batu.
Ɗaya daga cikin kudirin da shi wannan doka take so ta cimma shine mu ga za a yi amfani da fasahar zamani Najeriya ta sama wa matasa ayyukan yi, Najeriya ta samu hanyoyin shigowa na tattalin arziki, da kuma ya za a yi Najeriya ta zama wata ƙasa a duniya da ake ci da ita wajen harkar fasahar zamani. So wannan abu kuma ba a Najeriya ne aka fara yin shi ba, ƙasashe da dama sun yi abubuwa da irin wannan wanda ya taimaka musu suka samu ci gaba. Kama a ƙasar Amurka, in ka duba kamar California, sun bai wannan doka mahimmanci sosai, shi yasa za ka ga a duniya ma gabaki ɗaya suna ɗaya daga cikin wanda suka ci gaba wajen fasahar zamani da kuma kamfaninnika masu ƙarfin arziki wanda aka ga sun ɗan fara wajen lokaci kalilan ƙasa da shekara 10 sun girma sosai. Kamar yanzu a duniya ƙasar Ingila ita ma tana cikin ƙasa da take gaba-gaba wanda mutane masu fasahar zamani suke son su je can domin su kirkiro kamfani ko kuma su samu su kware da abubuwan da suke yi.
Kafin wannan dokar da wannan majalisar, ai an ta faɗa cewa wannan ɓangare na wato tattalin arziki ya ingantu ta fannin kimiyyar zamani da fasaha ta yanar gizo. Ta ina ne wannan majalisa a yanzu zai kuma inganta, zai ƙara bunƙasa wannan arzikin da ƙididdiga ta nuna cewa ya shigo Najeriya a sanadiyar ayyukan fasaha ta zamani ɗin nan?
To, kafin wannan majalisar da za ka ga yawanci dokokin da muke da su tsofin dokoki ne. Sannan kuma babu wani guda wani dandali da za a samu su kamfaninnika masu zaman kansu masu irin fasaha zamanin nan da gwamnati, hukumomi na gwamnati za su zauna su ga menene matsalolin wannan sashi na fasahar zamani, wanne irin dokoki ya kamata a fitar da za su taimaka yanayi, menene matsalolin masu ƙananan tasowa, ta ya za a samu kuɗi a ba su su inganta wannan abubuwa.
Ta ya kuma za a samar da wani yanayi da zai sa abubuwa su bunƙasa? To ita wannan majalisa kaga ta kawo shugaban ƙasa yana da hukumar bunƙasa fasahar zamani da tattalin arziki tana nan, hukumar kuɗi tana nan, babban banki yana nan, su ma masu harkar fasahar zamanin nan duk suna nan. To idan da wani matsala za a zauna a gun a ce ga matsala, menene solution, dan shugaban kasa ya ba da umarni na aje a gudana. Sannan duka hukumomi da ya kamata su fitar da wani regulation ko policy su ma suna gun za su yi. So wannan abin da zai taimaka shi ne zai fitar da kamar gwamnati kawai ta zauna a ofis ta fitar da wani tsari ba tare da duba da yanayin da su kamfaninnika masu zaman kansu suke ba. Kaga an fitar da tsari an ce su bi, zai musu wuya su bi. Su suka fi sanin menene matsalolinsu, me suke so. In aka zauna tare da su aka fitar da tsari, sai kaga kowa ya rungumi tsarin nan kuma sai ya kawo yanayin ci gaba a ƙasa.
Shugaban hukumar kula da bunƙasa kimiyya da fasahar zamani ta NITDA, Malam Kashifu Inuwa Abdullahi, zantawarsa da wakilinmu Umar Faruk Musa. To yanzu kuma sai a gyara zama don jin shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Masoya ƙwallon kafa ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun soma tsokaci kan yadda ake samun matsaloli a kulab ɗin Indomitable Lions, kasancewar irin matsalolin da aka samu a can ƙasar Qatar. Yanzu dai ana nema a gyara wannan matsalolin domin ana dumfara tafiya cin kofin ƙwallon kafa na nahiyar Afirka wanda za buga a ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire a shekarar 2023 nan. Wannan ne yasa na hira da ɗaya daga cikin matasa kuma kocin ƙwallon kafa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ga yadda hirar tamu ta kaya.
To, abin da zan yi faɗa dai shine, wato abin da ya faru ya faru a Qatar, yanzu gyara za nemi dawowansu nan, saboda akwai yara ma matasa wanda kaga wa'annan da yawa ma akwai wa'anda aka bari aka kai wayansu tsofaffi ma gashi nan dai suna, wato ba su yi yadda aka so ba. Saboda haka yanzu shi president Fecafoot sabon ya san tsarin da za a yi, saboda da matasan nan na da su za a yi amfani yanzu a shirya a daidaita da yadda za a yi a tafi wasan abin na Cote d'Ivoire.
To ya kace ganin shi mai kama a mai tsaron gidan ƙasar Kamaru, Onana, wanda yake an tsince shi a wasa na biyu ba a gan shi ba? Kuma ana ganin kamar akwai matsala tsakaninsa da koci da kuma shi shugaban hukuma.
To, har ila yau dai tun dawowansu nan ba ce koma kai ba. Coach shi bai faɗi maga abin da ya faru ba, shi ma Onana inda bai faɗi da abin da ya faru ba. Amma shi coach ya ce ya nuna mishi cewa irin wasan da yake fitowa daga ragan shi ya fito har kusan tsakiya yana wasa shine baya so. Shi ya ce shi yanayin wasan shi kenan. To ya yi fishi a yanda dai mu muka ji ya yi fishi ya abin nan. Ya fi
Amma baka ji an ce kamar akwai wani maganar cin hanci da karɓar rashawa a cikin kulob ɗin ƙasar Kamaru ba?
A kai, babu cin hanci da rashawa. Wanda dai suka dace a tafi da su, su aka dace aka tafi da su. Amma babu wani cin hanci da rashawa, saboda shi wannan shi president Samuel Eto'o shi baya cikin wayannan yanayin cin hancin nan, shi bai yarda da wannan ba. Shi sa kafin yan wasa su tafi kowa an ba shi kuɗin shi. Eh.
To ya kake ganin 'yan wasan da suke ƙasashen ƙetare, musamman kamar ƙasashen Turai, waɗanda har yanzu aka rabu da su suka zama 'yan wancan ƙasashen, kuma su ne suke a tsolewa Kamaru ko suke saka Kamaru ya tsayi da
Eh, yawanci zaka ga cewa iyayensu su suke zuwa su zo su ce ga 'ya'yansu fa da suka haifa a can kuma gwanaye ne a ƙwallo, gwamma a kira su su zo su buga da kasan iyayensu maza. To shi ka ji ana so ana tambayan su cin hanci da rashawa kai.
Ta wannan ɓangaren kenan aka samu wannan matsala.
Ta wannan ɓangare aka samu matsala. To su kuma iyayen shi su ce ma 'ya'yan ko kuma sheku kuna da izinin ku ɗauki matakin ku kasan da kuka ga za ku iya bugawa shi ku yi. Amma ya zo Kamaru ya gashi nan ya ce gashi ga 'ya'yansu da za su buga kasan iyayensu, amma sha dinga tambayan su da yake daga Turai suke, a dinga tambayan su cin hanci da rashawa. To abin da ya kawo matsala kenan.
Muhammad Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To madalla, a gaida Muhammad Awal Garba. Yanzu kuma Sheikh Jabir Sani Mai Hula zai shigo domin ya ba mu wasu fa'idodi albarkacin wannan wata na Ramadan.
Sunana Jabir Sani Mai Hula, limamin masallacin Juma'a na Sultana Sa'ad Abubakar da ke Gwiwa Low-Cost a jihar Sokoto. Azumi na tasiri ga matasa ƙwarai da gaske. Na farko, zai sa su taso cikin bautar Allah. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, cewa mutum bakwai Allah yana sa su cikin inuwa sharar da babu inuwa sai tashi. Cikin su akwai wa shabun na sha'afi ibadati rabbihi, da wani matashi da ya taso cikin bautar Ubangiji ne. Yara yana koya musu azumi da matasa masu tasowa shekara 10 ko da suka tasowa sun saba da wannan ibadar su, za ta yi musu tasiri ƙwarai da gaske wajen cewa sun taso cikin bautar Allah, kuma za su iya ci gaba su ɗore cikin bautar Allah. Dan shi Annabi ya ce ya yaro sallah da shekara 7, a buge shi in ya kai shekara 10 bai yi ba. Watan duk dai ana son a samu shabun na sha'afi ibadati rabbi, a samu wani matashi da ya taso cikin bautar Ubangiji ne. Azumi yana rage ƙarfi, ƙarfin shawa da ƙarfin jiki. To matashi mai jin ƙarfi, wanda ke mafi yawa ƙarfin ke iza mutane zuwa ga sabon Allah, kashin ke iza mutane zuwa ga zalunci, to an kare wannan shawar ta yi tafiya abin da bai dace ba da sauransu, ya je ya daki wanda bai dace ba, ya yi amfani da ƙarfi wajen tashin hankali. Shaye-shaye da ake yi, shaye-shaye suna karya azumi. Naka azumi idan ya sa mutum ya kame kai ne da shaye-shaye daga lokacin fitowa alfijiri zuwa faduwar rana, to ana kyautata zaton ya saba da kamewa na wani lokaci. Mai shaye-shaye bai iya wannan lokacin bai shaye-shaye ba. To amma in yi wannan lokacin yanzu bai sha ba, to abu ne wanda zai kawo mai kamewa da ɗaukar darasi daga hakan. Ga matasa za su ga cewa akwai haɗin kai da dattijawa da matasa da ƙanana, kowa na azumi, ana taruwa waje ɗaya ana buɗe baki. To wani yana ba su cewa al'ummar nan fa tana buƙatar haɗin kai, tana buƙatar na sama ya taimaka ma na ƙasa. Kamar da ake cewa wannan yara su ne manyan gobe, to ya kamata su koya ga manyan su, su koya ga al'umma gaba ɗaya, wanda ke duk wannan darussa ne da ake doka ga azumi.
To madalla, da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Ƙasar China ba za ta saida wa Ukraine ko Rasha makamai ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar a yau Juma'a, a lokacin da yake mai da martani akan damuwar ƙasashen yammaci kan cewa ta yiwu Beijing ta ba Rasha taimakon soja. China dai ta sha faɗin cewa ba ta da ɓangare a yaƙin da ake yi a Ukraine, yayin da take goyon bayan Rasha a siyasance da kuma ta fannin tattalin arziki, a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka sanya takunkumin karya tattalin arziki akan Rashar tare da neman maida ta saniyar ware saboda mamayar makwabciyarta. Ƙungiyar agajin Red Cross ta ƙasa da ƙasa da ake kira ICRC a taƙaice, a yau Juma'a ta faɗi cewa an sako fursunoni 318 daga ɓangarori biyu da ke yaƙi a Yemen, a zaman wani ɓangaren shirin kwanaki 3 na sakin fursunoni kusan 900 su koma gidajensu. Uba, 'ya'ya, 'yan uwa za su ga gidajensu. Galibinsu wannan shine karan farko da za su je gida a cikin shekaru, kuma za su kasance da iyalansu a daidai lokacin bikin sallah. An dai san cewa wannan lokaci ne mai matuƙar mahimmanci a Yemen da Saudiya. Abinda Fabrizio Carboni, shugaban ƙungiyar ICRC a yankin Gabas ta Tsakiya, ya faɗawa manema labarai kenan. Babban malamin Shi'a na ƙasar Iraki kuma jagora a fannin siyasa, Muqtada al-Sadr, a yau Juma'a ya sanar cewa zai dakatar da gwagwarmayar da yake jagoranta har tsawon shekara guda, bisa dalilan cin hanci da rashawa tsakanin wasu mabiyansa. Wani ɓangare a cikin kungiyarsa ta Sadrist, wanda ya yi wa kansa lakabi da masu gwagwarmayar ko kuma Honors of the Cause da Turanci, ya yi imanin cewa Alsadar shine Imam Mahadi, wani shugaban 'yan Shi'a da aka ce ya ɓace fiye da shekaru 1000 da suka wuce, kuma ana sa ran zai dawo yana jagorantar dakaru mabiyansa don yakar mugunta a duniya. A jiya Alhamis, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu sun faɗi cewa baƙin haure sama da 100,000 ne suka yi balaguro mai cike da haɗari.